Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, wani abu ne ya faru mai matuƙar ɗaga hankali wanda na ga ya kamata a ce na zo na sharing da ku saboda zai matuƙar taimaka muku. Jiya da sassafe, ko kuma in ce da asuba, wata ƙawata ta kira ni. And da na ga kiran nata, hankali na ya tashi gaskiya, saboda kun san a kira mutum tun da sassafe ko kuma a kira mutum very late at night yana da ɗaga hankali, saboda zaka fara jin wani abu ne ya faru. So haka dai na ɗaga wayar nata, ko da na ɗaga, she was not herself, something happened. Nan ne take gaya min cewa sun rasa wata antin su. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. And dalilin da yasa ta kira ni a wannan lokacin take gaya min shine sanadin ciwon nata shine amfani da magungunan nan na ƙara ƙiba da mata suke amfani da su. And har take gaya min cewa a garin da ita wannan antin tasu take, abin ya zame ma mata abin yi ko da yaushe. Da in ka ga mace, da wuya ka ga macen da bata amfani da irin waɗannan maganika. And waɗanda suke sayar musu da maganika suna gaya musu cewa bayi da illa, duk abubuwan da ake faɗa ƙarya ne, bayi da illa, su sha abin su, abin da zai faru da su. And suna siye. Har wani wanda yake sayar da irin waɗannan maganukan yake faɗin cewa suna ciniki sosai. Ya ce a wuni ɗaya sai su sayar da irin waɗannan maganukan ma mata na dubbannin ɗaruruwa. Mata zuwa suke suna siye sosai da sosai. So a wannan gaɓar nake so na ja hankalin mutane. Dan Allah, duk wanda ya ci karo da wani content na rubutu ne, bidiyo ne, audio ne, wanda yake magana kan illolin amfani da irin waɗannan abubuwa, a dinga ƙoƙari ana yaɗawa, a dinga ƙoƙari ana tutturawa inda aka san mata za su iya ji. Saboda da yawa wasu suna amfani da abubuwan nan a bisa rashin sani, and inda suke siya ana zuga su, ana gaya musu ba shi da illa, kawai su sai. Su ba su san kawai suna yi ne saboda su samu kuɗi ba, saboda mutane su zo su dinga siya. Bayan su waɗanda suke siya musu abubuwan nan ba gaskiya suke gaya musu ba. So dan Allah, duk wanda ya ci karo da wani bidiyo ko a ina ne, ba wai bidiyo na ba, ko na waye, in dai yana magana ne kan illolin waɗannan abubuwan, ai ƙoƙari a dinga yaɗawa mutane su samu su ji, ko Allah zai sa mutane su dawo cikin hankalinsu su dinga kiyayewa. Ita dai Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, ta yi ciwo, ta yi jinya, aka je asibiti aka duba ta, ƙarshe dai bincike ya bincike kusa, idan mutum ya je asibiti za a binciki nan, a tambayi nan, a tambayi nan, aka gane cewa sanadin wannan matsalan take fama da shi shine waɗannan abubuwan da take amfani da su. Na gaya muku, maganin ƙiba, maganin da ake baku kuna sha na ƙiba, ƙwayoyin nan da sauran abubuwa, ba abun ƙwarai ba ne, ba shi da rana. Ana zaune ƙalau ma a ce ciwo ya kama ka, ka sha magani, zai iya sa ka samu wasu matsaloli. To bale haka kawai ka sha magani wai don kawai ka ƙara ƙiba. Magani ba abun so ba ne, dole ce take sa a sha magani. Sa'annan na gaya muku, ana shan magani idan aka duba aka ga amfani da zai ma a jiki ya rinjayi rashin amfanin shi a jikinka. To amma haka kawai kana zaune ƙalau, ba ciwo ba komai, ka je ka sai magani. Kuma ko da yaushe ana gaya muku, yawancin maganika nan da ake amfani da su ana sha ana cewa maganin ƙiba ne, maganika ne masu haɗari waɗanda ko a asibiti ba kasafai ake rubuta wa mutum su ba a ce ya je ya ta sha. Saboda haka da Allah mu dinga yin ƙoƙari in muka ci karo da irin content haka, a dinga yaɗawa mutane suna ji, saboda baka san wa zaka ceta ba. Ya yiwu ka sa wani ya gani ya ɗauka ya sa, wani ya gani ya ɗauka ya sa, daga nan daga nan har ya je kunnen wanda yake buƙatar ya ji shi. Allah sa mu dace. Ta kuma Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Kuma idan lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.